Inna nabiyallah Nuhu alaihi salatu wassalam, cewa lalle annabin Allah Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lamma hadratul maut ko kuma alwafat, lokacin da mutuwa ko kuma ya ga alamomin komawarsa ga Ubangiji subhanahu wata'ala sun yi kusa. Ƙala, sai ya gaya ma ɗanɗansa ya ce, zo zan yi maka wasiyya. Yake cewa amuraka bisnataini wa anhaka bisnataini, ina umurtarka da waɗansu abubuwa guda biyu, sannan kuma ina hana ka, ina yi maka hani da waɗansu abubuwa su ma guda biyu. Daga cikin abubuwan nan guda biyu waɗanda yake masa umarni da su, yake cewa amuraka bi la ilaha illallah, ya ce ina umurtarka da wannan buwayayyar kalma la ilaha illallah, fa innaha la tatruku zamban wa la yasbiquha amalun, domin ita koyaushe la ilaha illallahu ba ta barin zunubi faɗarta, kuma babu wani aiki na lada da za ka faɗa wanda ya fi ka ce la ilaha illallah. Sai yake ƙara kwatanta wa ɗan nasa, ya ce domin da za a ɗora sammai bakwai da ƙasa bakwai wa ma bainahuma fi kafatin wahid akan gefen sikeli guda ɗaya, sai a ɗauko la ilaha illallahu a ɗora ta akan gefen sikeli guda ɗaya, la rajahat la ilaha illallahu, wallahi sai la ilaha illallahu ta yi galaba, ta yi rinjaye. To shi yasa sai ke umartarsa da ya riƙe la ilaha illallahu. Sai kuma yake cewa wa amuruka bi subhanallahi wa bihamdi, kuma ina umurtarka da wannan tasbihi subhanallahi wa bihamdi. Sai yake cewa fa innaha salatul khala'iq, domin ita ko kuma faɗar subhanallahi wa bihamdi yana daga cikin addu'a ko zikiri na halittu gaba ɗaya. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu a duniya kakaf daga cikin halittun Allah face suna yin tasbihi ga Allah. Matsalar da ke faruwa kawai shine ba ma gane yaya kaifiyar suna su tasbihin yake. So babu wata halitta daga cikin halittun Allah wadda ba ta yin tasbihi. Wa biha yurzaqun, da subhanallahi wa bihamdi Allah yake arzita mu halittunsa baki ɗaya. So babban zikiri ne in muka duba mana suna Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya faɗi subhanallahi wa bihamdi a rana so 100 za a gafarta masa dukkan zunubansa ko da sun kai kumfan teku. To idan aka ce za ka faɗa da asuba ne, sannan kuma za ka faɗa bayan magariba ko bayan isha'i, wannan abu ne mai kyan gaske. Sai ka ce wa an haka bisnataini, kuma ina hana ka da abubuwa guda biyu. Na farko sai ce ashirku billahi, ina hana ka da yin shirka da Allah. Kar ka taɓa yi ma Allah shirka, ka haɗa Allah da wani bayan Allah shi ne ya halicce ka, shi ke ciyar da kai, kuma ka sanya masa kishiya, wai ce yana mishi hani da wannan. Sai abu na biyu yake cewa masa yana hana shi da girman kai. Girman kai, Bahaushe kan ce rawanin tsiya, shi ke hana hanyar arziki, kuma wallahi gaskiya ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin bayi waɗanda Allah yake tsananin fushi da su akwai ailun mustakbir, talaka mai girman kai. Baka da shi kuma ka kasa bin hanyar da zaka samu ko ka yi tawadu ga wanda ya ɗaran maka don ka samu. Wani daga cikin babban abu ko kuma babban darasi da za mu iya koya a cikin wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ɗanɗansa lokacin da alamun wafati na komawarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zo masa. Hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, na san malamai sun san inda na ciro sa. Da fata wannan ziyara da kuka kawo Allah ya mata albarka. Darasin da za mu iya koya a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada kuma ya ba mu iko mu ambace shi da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.